Guda biyu suka kasance a fadar shugaban kasa, inda a nan ne suka gudanar da wata ganawa ta keke da keke da kuma tattaunawa kan mutum da ya shahi wato tsaro, kasuwanci tsakanin ƙasashen guda biyu da kuma jaddada hulɗar tsaro tsakanin ƙasashen guda biyu na yaƙi da 'yan ta'adda. Baro Arzika na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ita dai wannan ziyara na daga cikin tsarin da ke akwai tsakanin ƙasashen biyu da ke buƙatar lokaci zuwa lokaci a riƙa tuntuɓar juna domin tattaunawa akan duk wasu hanyoyi da matakan da za su taimaka don ƙarfafa hulɗar da ke akwai tsakaninsu. Ta haka ne albarkacin wannan ziyara shugaba Abdurrahman Tchiani na ƙasar ta Nijar da takwaransa Muhammad Idris Debi na ƙasar Chadi suka gana tsakaninsu, haka zalika suka tattauna, kuma tawagogin ƙasashen guda biyu daga nasu ɓangare su ma suka yi taro tsakaninsu, inda suka yi nazari akan zantutuka da dama kamar hulɗar da ke akwai ta fannin tattalin arziki, ciniki da kasuwanci, da ma yanayin da ake ciki ta fannin tsaro a yankin Sahel, musamman faman da jami'an tsaro ke yi dare da rana da al'amarin ta'addanci. A ƙarshen ganawar tasu game da abin da ya shafi sha'anin tsaro, shugabannin ƙasashen biyu sun jaddada aniyarsu ta ci gaba da haɗa gwiwa don yaƙi da ta'addanci. Hasali ma shugabannin ƙasashen na Nijar da Chadi sun nuna gamsuwa da kyakkyawan tsari da haɗin gwiwar da ke akwai tsakanin jami'an tsaronsu, wanda hakan ya sa har kullum suke cin nasarori a yaƙin da suke yi da ƙungiyoyin ta'addanci a yankin tafkin Chadi. Bugu da ƙari, shugabannin ƙasashen biyu sun ba ministocinsu masu kula da sha'anin tsaro umarni na su gaggauta yin taron ƙwararru don ingantawa da ƙarfafa hulɗa ta fannin tsaron. A fannin tattalin arziki, shugabannin ƙasashen biyu sun yaba da kyakkyawar hulɗa irin ta maƙwabtaka ta gare da ke akwai tsakanin ƙasashen guda biyu. Sannan sun jaddada aniyarsu ta yin duk wani abin da ya dace don ƙarfafawa da kyautata mu'amala ta yadda cuɗayyar kasuwanci tsakanin Nijar da Chadi za ta bunƙasa yadda ya kamata. Ta haka ne a fannin man fetur ƙasar ta Nijar ta amince ta riƙa saida ma makwabciyar ta ta ƙasar Chad man gazuwal, kuma ƙasashen biyu su gaggauta wajen ɗaukar matakan jan bututun mai da zai haɗa Nijar da Chadi. Kana hukumomin duwan na ƙasashen guda biyu su ɗau matakan sauƙaƙa shige da fice ta fannin kayayyaki tsakanin ƙasashen biyu kafin a kai ga sa hannu akan yarjejeniyar aiki ta fannin duwan tsakanin su. A fannin hikimomin sadarwa irin na zamani, ƙasashen biyu sun amince su gaggauta aikin jan wayoyin layin intanet da zai haɗa su tare da duk wasu hikimomin da suka dace ta fannin sadarwar. A fannin makamashi, ƙasashen biyu sun yanke shawarar su haɗa gwiwa domin aiwatar da projen kafa tashar samar da makamashi ta Salkadamna wadda ke da gurin sarrafa megawatt 5,200. A fannin kasuwanci da masana'antu, shugabannin ƙasashen biyu sun yi farin ciki da nan zuwa gaba za su sa hannu akan yarjejeniya ta fannin kasuwanci da saka jari da yaƙi da fasa ƙwabri da kuma musayar hikimomin ciniki da kasuwanci. A fannin siyasa da diplomasiya, shugabannin ƙasashen biyu sun ce yana da muhimmanci ƙwarai da gaske ƙasashen na Nijar da Chadi su ƙarfafa hulɗarsu ta fannin siyasa, tattalin arziki, kimiyya da raya al'adu, sannan a riƙa yin tarurrukan kwamitin hulɗa tsakanin ƙasashen biyu lokaci zuwa lokaci. Taro na baya-bayan nan dai an yi shi ne a nan birnin Yamai, saboda haka taro na gaba ya kamata a yi shi an jami'a na babban birnin ƙasar ta Chadi. A wani fanni kuma, ƙasashen biyu sun ce yana da kyau su soke visa tsakaninsu, kuma sun jaddada aniyarsu ta sauƙaƙa ma juna duk wasu ƙa'idodi da sharuɗan da ya kamata 'yan asalin ƙasashen su cika domin shiga ko zamnawa don tafiyar da harkoki a cikin kowace ƙasa. Ƙasar ta Nijar ta yi farin ciki matuƙa da ƙasar Chad ta yanke shawarar buɗe ƙaramin ofishin jakadanci wato konsula a Diffa. Kuma nan take shugabannin ƙasashen biyu suka ba ministocin harkokin waje umarni domin su gaggauta don tabbatar da wannan magana a zahiri.
A ranar yau ina Alhamis ne shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Debi ya kammala ziyarar aikinsa na kwana ɗaya a nan babban birnin Yamai, inda ya samu wato rakiya ta ban kwana daga shugaban kasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani, tare da rakiyar mambobin gwamnatinsa a hilin sauka da tashin jirage na Diori Hamani da ke nan babban birnin Yamai, a kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyon.
Kasance ƙasar Burkina Faso kai tsaye a wannan ɗaki muna tare da bakonmu ɗaya daga cikin shahararrun malamai na addinin Islama da ke tarayyar Najeriya, wato Imam Aminu Ibrahim Daurawa, jagoran Hizba, da ya kawo ziyarar aiki a nan babban birnin Yamai da kuma ya kawo ziyara a nan ɗakin watsa shirye-shiryenmu na Télé Sahel. Malam, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Yau kahin malam ya bayyana mana dalilin zuwan sa, muna son malam ya ba mu minti 2 kahin mu sake dawowa bayan karanta labaran namu. Idan mun je ƙasar Burkina Faso, inda daga nata waje minista da ke kula da makamashi na wannan kasa ta ta Niger, Farfesa Hawa Ahmadu, tare da wata muhimmiyar tawaga da ke dafa masa baya, suka kasance a birnin Wagadugu na ƙasar Burkina Faso domin ganawa da shugaban ƙasar Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore. Wannan kuma domin wato mika saƙon shugaban kasa, shugaban jamhuriya, Janar Abdulrahman Tchiani, a wani shiri da ƙasashen IOS ke son yi, musamman ma na kafa wata cibiya ta samar da makamashi mai aiki wato da sharbon ko kuma wato gawayi na yankin Sakadamna. Wannan shirin da ƙasashen IOS da yake a matsayin karo na farko da za su kaddamar da wannan shirin a hukumance. Bayan ganawar da suka yi da shugaban ƙasar Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, Farfesa Hawa Ahmadu ta jinjina tare da bayyana godiyarta akan kyaukyawan tarbo da suka samu daga shugaban ƙasar Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore. Idan mun je a jihar da Magaram, wato Zandar, inda daga nashi waje ministan sadarwa na wannan kasa ta ta Niger, Aji Ali Salatu, tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya, ciki har da babban darakta na gidan rediyo talabijin na kasa RTN, cewa da Alhaji Abdullahi Kulbali, suka gudanar da wa'insu ziyarce-ziyarce a kafafen sadarwa mallakar gwamnati na fuskar jihar da Magaram. Sun samu kayataccen tarbo a gidan rediyo na jiha na da Magaram, musamman ma inda darakta na RTN na jihar da Magaram, Alhaji Kasu Mutari, tare da mukarrabansa suka yi musu kyaukyawan tarbo. Abokan aikin mu na birnin Zandar, Usmailu Usman magajin minista da Abdulrahman Ma'azu, so aiko mana karin bayani a cikin wannan rahoto.
RTN Zandar, gidan rediyon shahar da Magaram, shine ya zamanto zango na farko na ziyara ta ministan sadarwa da sabbin fasahohi na labaru na zamani, Haji Ali Salatu, tare da rakiyar hukumomi na jihar da Magaram, da suka samu tarye da babban darakta na RTN da shugaba ta gidajen redika ta ƙasa da shugaba na gidan rediyon shahar da Magaram da direktar teknika da sauran ma'aikata a wannan rangadi don gani da ido da gana da ma'aikata na gidan rediyon shahar da Magaram, inda ya kasance a sashe daban-daban na gidan rediyon shahar da Magaram kuma da sashe na wakili na INP a don guraren da ya ziyarta a cikin gidan rediyon shahar da Magaram. Minista ya ga da ma'aikata suka zajirce domin gudanar da aiki da ya kamata. Zangon shi na gaba a cikin ziyarar da yake gudanarwa shine sashen nan na TDN mai watsa shirye-shirye na gidan talabijin na gwamnati da masu zaman kansu. Da nan mai girma minista ya samu ƙarin bayani daga jagora na TDN da ya bayyana ma mai girma minista inda suke watsar da shirye-shirye na gidajen talabijin daban-daban, da kuma ya kasance a wani sashe na RF Niger Telecom, sashe ne wanda yake isar da saƙonni a cikin sauran gundumomi. A safiyar yau mai girma minista ya ci gaba da rangadi inda ya kasance a Niger Post, inda anan ma ya ga inda ake gudanar da wannan aiki, ya kasance a gidajen redika da talabijin masu zaman kansu, Radio Anfani, Liberté, radio da talabijin duniya, radio da talabijin gaskiya, tun inda mai girma minista ya kasance yana samun ƙarin bayani da jagororin wannan ma'aikatu daban-daban inda suke mashi bayani inda suke gudanar da aiki kuma da ma'aikatansu, inda anan mai girma minista ya jinshina musu ganin irin ƙoƙarin da suke gudanar da aiki kuma da haɗin kai da suke da sauran ma'aikatansu. Ci gaba da gudanar da aikin da ya kamata, a ci gaba da wayar da kan al'umma. Ya samu gamsuwa a bisa kan irin abubuwan da ya gani a wannan ziyarar da ya gudanar a wurare daban-daban a bisa kan jagorancin da yake a wannan ma'aikata da aka ɗora mashi yauni ta ministan sadarwa da sabbin fasahohi na zamani.
Idan mun je a jihar da Magaram, musamman ma a yankin Gure, inda daga nata waje shugabar gidauniyar FSSP, Madam Bara Hajjiya Rakiya, na ci gaba da gudanar da rangadin ta a fuskar jihar da Magaram, inda ta kasance a yankin Gure domin wayar da kan al'umma, taron da ya samu halartar magabata na bariki da ma na gargajiya don fayyace musu mahimmancin wannan gidauniyar da shugaban kasa, shugaban jamhuriya, Janar Abdulrahman Tchiani ya kafa.
Na wato yin kira zuwa ga dukkanin al'umma da kowane ya ƙoƙarin ganin cewa ya bayar da tashi gudunmuwa don saka wayannan kuɗaɗen a fannin tsaro da kuma taimaka ma 'yan raba naka wadata mu da ke cikin halin kakani kai a koda yaushe. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, Maryama Nuhu da Lawali Usaini, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A ɗakin shawara na Meri ta Gure ne aka yi wani zaman canza miyau tare da tawagar shugabar kwamitin na Fonds de Solidarité da ake cima FSSP a ƙarƙashin jagorancin Madam Buraraki Jarmakwai. Wannan zaman tattaunawa ya haɗa magabata na bariki da na gargajiya masu ruwa da tsaki a wannan fanni. Shugabar ƙungiyar, Madam Buraraki Jarmakwai.
Ina so mutane su gane da aikin gidauniyan kasa ba zancen kuɗi kadai ne. Shi ne dan adam da ana ce Nigerian ya san shi dan kasa kuma ya yi kishi makasa. Ya san mi'a incin kasa wurin shi, kuma shi ko menene kasa yana biyan shi kamar ake. In mutum ya gane da shi, kuma cikin zamanka na duniya yau da gobe kana yi shi bisa kishin kasa, to alhamdulillah. Roƙon da muna yi ma mutane, ana so kowa ya tashi da kishin kasa, mu gina kasanmu tare.
Mahalarta taron ɗaya bayan ɗaya, tun daga prefe da kuma wakiltaccen hukuma cewa da ade na garin Gure. Sarakan gargajiya dukansu sun kai godiyarsu ga wannan niyya ta kafa wannan asusu na ceton ƙasa. Kwamanda Haruna Halidu, kantoma na garin Gure, yana mai cewa.
Ubangiji Allah kuma ya sa wannan taron da muka yi ya shiga kunnuwan mutane su fahimta da abin da ake na ana yi da abin da muke son mu yi a gaba. Gure an santa lokacin da aka fara wannan gidauniyar. A nan dai cikin jihar Zinder mu muka fara kawo babban gudunmawa.
Mu bayyana muku da cewa mahalarta taron sun haɗa kuɗaɗensu don kawo tasu gudunmuwa a wannan tsari, inda bayan an tafka muhawara, mahalarta taron sun yi tambayoyi bisa wannan asusu kuma sun samu amsa mai gamsarwa daga mambobin ita wannan tawaga. Sannan daga bisani wannan tawaga ta kai ziyarar ban girma ga mai martaba da masarautar kanta ta garin Gure.
Har yanzu kan mutum da ya shahi wato wannan gidauniya ta FSSP, inda a nan babban birnin Yamai a ranar jiya ne mataimaki na farko na shugaban gidauniyar FSSP, Ahmadu Bara, ya jagoranci karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa wayanda suka yarda suka ba da yardar su kan kiran shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani, da ya kira zuwa ga dukkanin 'yan ƙasa da kowane ya ƙoƙarin ganin cewa ya ba da tashi gudunmuwa don saka su a fannin tsaro da taimaka ma 'yan raba naka wadata mu. Abokan aikin mu sun kasance a wannan gidauniyar, sun jo mana karin bayani ta bakin Muhammad Usman, ɗaya daga cikin malaman makaranta da ya ɗauki alwashin cewa daga yanzu dukkan ƙarshen wata zai mika albashin shi, wato jika 5, har zuwa ritayarsa. Ga abin da yake cewa.
Sunana Muhammad Usman, ni enseignant ne a nan lycée Abashi Shebu ex municipal. Don na ɗau abin nan alƙawalin ba da jika 5 kowane wata har iyakan retraite kina, don shekara 2 in Allah yarda. Don abin da nake tambaya, so nake mutanen ƙasa su kama ma gwamnatin nan a samu aikin da ya kamata.
Kamar yadda na bayyana tun farkon shirin cewa a hali yanzu kai tsaye muna tare da shahararren malamin na tarayyar Najeriya, Imam Aminu Ibrahim Daurawa Kano, tare da Dr. Nazifi Inuwa Kano, da suka kawo ziyarar aiki na 'yan uwantaka na addinin Musulunci domin gabatar da karatuttuka a cikin wannan birni mai. Kai tsaye za mu tambayi malam dalilin zuwansa a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar.
To, alhamdulillah. Da farko muna godiya Allah, sannan muna godiya ga mutanen Nijar baki ɗaya.
Muna godiya.
Idan mun zo Nijar dama mukan ce mun tafi gida.
Gaskiya ne.
Saboda dalilai guda huɗu. Na farko, yankin mu ɗaya. Na biyu, al'adar mu da yaren mu ɗaya. Kusan ma addinin mu ɗaya. Sannan kuma ga alaka ta kasuwanci da ta auratayya da ta zamantakewa da ta makotaka, duka ta har hada.
Masha Allah.
Za ga 'yan Nijar da yawa a Najeriya, 'yan Najeriya da yawa a Nijar. Wani ya zo Nijar ya yi aure, wani ya je Najeriya ya yi aure, in an haifa ɗan sai ce ni ɗan Najeriya ne, ɗan Nijar ne. So kaga an riga an haɗe an zama ɗaya. Sannan dalili na biyu, akwai Alhaji Yusuf, wani ɗan kasuwa da ya gina masallaci da makaranta Kuma ya gayyace mu domin a zo a buɗe wannan masallaci, a buɗe wannan makaranta, wanda ƙarin ci gaba ne wajen ƙara bunƙasa addini da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa.
A yaushe za a buɗe masallaci?
Tamu ta Nijar. To wannan gobe ne insha Allah Juma'a za a gabatar da sallar Juma'a, sannan kuma za a yi wa'azi akan muhimmancin zaman lafiya da kuma haɗin kai tsakanin jama'a.
Yau shine malam, dama na so na ce bayan shi jagorantar buɗe masallaci, kamar akwai tsarabobi da kuka zo ma mazauna birnin Yamai?
Dama an san Da wuya a ce babu tsaraba.
dama ku shahararre ne.
Akwai tsaraba da yawa gaskiya. Daga cikin tsaraba akwai daura da za a yi wa ɗaliban ilimi akan wasu littafai guda biyu. Akwai Manzumatu Zamzamiya, wanda akan ilimin tafsiri ne, wanda shi Dr. Muhammad Nazif Ino zai gabatar. Sannan kuma akwai wani Arrasi fi Fiqhil Maqasid, wanda shi ma littafi ne na alqawaidul fiqhiyya da maqasid shari'a, wanda zan gabatar. Za a yi wannan rana Asabar da Lahadi. Har an sajjala ɗalibai kusan 200 wanda suka nuna sha'awarsu na musharaka akan wannan ilimi mai amfani. Sannan akwai kuma lacca da za a yi akan mahimmancin zaman lafiya da haɗin kai da kuma maganan auratayya da haƙƙin iyali. In mutum yana da iyali, akwai haƙƙin mata, akwai miji, akwai haƙƙin miji, akwai mata, akwai haƙƙin tarayya, har ma da dabaru da kimiyya na zamantakewa aure ga wanda zai sabuwa amarya ko za ta yi sabon ango. Kafin su yi auren ya kamata su dinga yin kwasa-kwasai na sati 3, a koyawa miji ya ake riƙe aure, a koyawa mace ya ake zaman aure.